A cikin shirin namu na yau, za ku ji yadda wani mai gida ya ce, ai idan matarsa ta yi kitso samfurin ɗibi da kanka wato shuku, ranar ji yake kamar sallah, tsire kuwa har sai ta ture.
A ranar nan ma na gaya ma tsire sai ta ture saboda jin daɗin wannan shukun.
Shi ko ɗayan ya ce yana gani kuma ya san ya yi kyau, amma fa ba zai iya yabo ba, saboda kada idan ya yi faɗa da ita ta je ta yi kitson nan, kun ga ai sai ta tanka.
Ina so, ina jin daɗi, amma in faɗa miki haka a'a, saboda tunani na idan ina yaba wata ran muka samu ɗan safantu na ce na yaba abinda take ina so na ce ban wahala da shi.
Ita kuwa wata matar aure cewa ta yi idan ana son mijinta ya yabi kitsanta sai idan ta yi zane irin na da, nan fa za ka ga ƙarin kuɗin kitso akan wanda ya saba bayarwa.
Zan ga ma kamar ma a lokacin ma na zama amarya a gurin shi.
Mutumin nan da ‘yan uwansa suka yi ƙararsa kan ya jinginar musu da wani wajen ajiya na Dawanau, kotu ta yi hukunci a kansu, ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama, har ma da ƙarin wasu rahotannin, ku dai kawai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Larurar tsagewar leɓe cuta ce da akan haifi wasu yaran da ita, sai dai masana sun ce lallai akwai buƙatar iyaye da Allah ya jarabce su da haihuwar yara da larurar su ziyarci cibiyoyi na musamman da aka keɓe domin yi musu aikin larurar kyauta, kamar asibitin sojoji a nan Kano. Shugabar ƙungiyar Sadi Hajiya Zainab Ahmad ce ta bayyana hakan yayin tallafawa iyaye masu 'ya'ya masu larurar ta tsagewar leɓe. A nan kuma an buƙaci shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano su riɓanya ƙoƙarinsu wajen yi wa al'ummarsu ayyukan more rayuwa. Buƙatar hakan ta fito ne ta bakin hakimin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Alhaji Jafaru Usman Muhammad, wanda ya samu wakilcin Abubakar Usman Muhammad yayin miƙa mukullin sabon ginin kotu da ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta gina a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin babban jojin Kano Justice Nura Sagir Umar. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
Sannu Kabaransi. Yanzu kuma sai saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya kalli askin da maza ke yi daga bakin Rukayya Sani Abdullahi.
Ni kam na fi son saurayi na ya ɗan yi gyaran fuska ya kuma bar gemunsa da saje. Sako daga Zulaihat Musa mai lafiya. Ina yin askin lakot kuma yana burge matata sosai. In ji saƙon Alhaji Babu mai Madrid Dausayi. Gaskiyar ku mata, don ƙara danƙon ƙauna ku ci gaba da zaɓar wa mazajen ku irin askin da kuke so. Sako daga Musluhu Baban Dadi da Yasir. Shi kuwa saƙon Ni'matullah cewa yake, ni dai gaskiya na fi so na ga saurayi na yayi aski kalos, ya fi burge ni. Ni dai kalar aski na guda ɗaya ne, shine wanda matata take so na yi mata, in ji saƙon mai kana mai Manchester. Ni dai gaskiya na fi so na ga yayi aski normal da gyaran fuska, in ji saƙon Aisha Sheka. Masu balatoli sai a daina, ko don a yi kasuwa, daga saƙon Dini ɗan yaya Sheka. To magidanta, a ringa yin askin da uwar gida za ta yaba, a saƙon Fa'iza Fashion. Shi kuwa saƙon Nura Abban Hajara cewa yake, ni dai amaryata ita take zaɓar askin da zan yi mata.
Sannu Ruki. Jigon rahotannin shirin namu na yau kuma za a iya cewa ɗan Juma ne da ɗan Jummai da na jiya, saboda a yau kitso da kuma gyaran gashi za mu kalla, ko kuma mu ce salon a turanci. Kun ga jiya mun yi aski, yau kuma sai mu waiwayo zuwa kitso, kun ga an yi balansin kenan. Kitso dai ko gyaran gashi na ɗaya daga cikin kwalliya a wajen mata da kuma ƙara nuna tsaftar mace a ko da yaushe. Amma wasu matan ba su san da hakan ba, sai dai kaga an bar kai dukun-dukun, babu wanki babu tsifa, balantana a zo ga kitson ko zuwa salon gyaran gashi. Ba ma kuma a maganar irin turarurrukan gashi da ake siyarwa da zaka ga ana sakawa kai na ta ƙamshi, abin dai gwanin burgewa. Ko da dai shi ma fa a ɓangaren kitson kala-kala ne, zaka ga akwai na hannu, akwai weaving, ga kuma ibra, su zane shi kwando, two step wato dai mai hawa biyu kenan, har ma da su three step mai hawa uku. Amma fa kamar irin masu two step da three step ya fi wa masu gashi kyau. Shi ne za ku ga an yi shi ya kwararo ya kwanta, yana ta ƙyalli abin shi.
Ba wanda za a yi ka hango shi can ya makale daga ƙeya ba. Gashi adam mata. Sai dai fa mata sun yi abu mai kama da koke, sun ce za su je su sha kitso mai kyau, a gyara gashi, a turo ɗauri, an yi ma mai gida kwalliya, amma sai kaga ya zo ko tankawa bai yi ba, bayan kuma saboda shi aka yi. Inda suka ce abun ba daɗi, kowa na son idan ya yi abu a yaba shi, shi ne zai ƙara musu ƙarfin gwiwa gobe ma su sake yin wanda ya fi wannan. Jakadun su da Sadiya Lawan Garba da Zainab Sani Lawal sun je ƙafa da ƙafa har gidan wasu matan aure domin ji daga gare su. Wai mai gida na yabawa idan an yi kitso ko gyaran gashi, ko kuwa su ma 'yan ko a jikinmu ne? Wata ta ce idan ta yi zane samfurin da, to har da ƙarin kuɗi ma ake mata. Ɗaya kuwa cewa ta zai ba da kuɗi ko nawa ne a yi, amma kuma idan ya zo ya gani ba zai ce komai ba fa, gum zai yi da bakin shi.
Idan ma na tsefa kaina ya ga zan je kitso, ko in ya ga kitson ma ya tsufa, zai iya cewa a canza kitso, zai faɗi style ɗin da yake so, kuma idan ya dawo ya gani zai ba bayan kuɗin kitson ma da ya bayar.
A inda haka dai zai iya ganin ta a irin wannan kitson akai kawai dai shi kenan, amma dai shi baya zaɓa style ɗin kitso, zai ba da kuɗin kitso.
Gaskiya ne kamar ni nawa ma mai gidan ya fi sha'awar ma irin dai zanen nan haka na hannu wanda ake yi na da. Duk sanda na je aka min irin wannan sai ya ce kai kitson nan yayi kyau.
Akwai wani tukwici da ya taɓa baki akan wannan kitson da yake so?
Na zai zan je kitson ma sai ya ce irin wannan din dai za a yi miki, sai na ce eh, sai ya ce to gashi yana dan ƙara dan kuɗin kitson, kuma yana jin daɗi sosai. Zan ga ma kamar ma a lokacin ma na zama amarya a gurin shi.
To gaskiya dai mata suna son a rinƙa yaban su. Masu gida a rinƙa nuna wa uwar gida cewa fa kuna ganin abin da suke muku. Kun fi son kullum sai dai su idan sun gan ku su ce abban wane ko kuma my love, kai wallahi kai kyau, ko kuma kawai sai ku washe baki, ku dare shi ku yi dariya, kun ji daɗi fa. To kun ga kuma ai ya kamata ku faɗa musu dan su ji daɗi, kun ga an yi balansin kenan. Daga nan sai jakadun namu suka garzaya zuwa gidan mai kitson don jin ya abin yake, tunda a baya mun ji akwai mata masu raka mazajensu wurin aski, har wasu ma sukan zaɓan musu irin askin da za a yi musu, su ma hakan abin yake, mazan na rako matan ko kuwa ba hakan yake ba, sai suka ce.
Eh, gaskiya ne tana faruwa domin ina yin kitso daga Ghana weaving, zanen hannu da weaving style kala-kala wanda kake so idan ka zo zan maka shi.
To an fi yin normal kitso ne ko kuma an fi yin irin na ƙari?
Gaskiya yawancin na ƙari dai ya fi ga lokacin bukukuwa haka ko haihuwa ko kuma sallah. Wasu mazan su suna rako su, wasu kuma suna zuwa da kansu. Zaɓi style ɗin da suke so in gaya musu kuɗin su su biya a yi musu.
Allah sarki soyayya, idan da su ai babu abin da ba za a yi ba, in dai bai saba wa dokar Ubangiji ba. Jakadan su da Adam Abubakar Indallahi, shi kuwa magidantan ya je ya jiyo daga gare su, wai suna zaɓen irin kitson da suke so a yi musu, ko kuwa ba su ma san kala-kalan kitson matan ba. Sannan ma akwai yabo bayan an yi kitson an maka gayu, ko kuwa sai wani yake cewa, ai idan matarsa ta yi kitso samfurin ɗibi da kanka, wato shiku, ai ta biya shi, ranan ma tsire sai ta ture.
Yabawa kai akwai wani ibi da kanka ana ce masa shuku, wannan yana burge ni.
To akwai wani tagomashi da aka taɓa mata saboda ta yi shuku?
Ranan nan ma na gaya ma tsire sai ta ture saboda jin daɗin wannan shukun.
Na sa a yi min kala-kala, akwai wanda suke yin sa zai zuba baya, akwai wanda suke yin sa zai zuba gaba, sai a mai wata tufka haka. Duk ina da ra'ayi akan irin waɗannan kitsan. In aka gaya mini sai na zaɓa.
To ka taɓa ba da wani tukwici saboda an yi ma kitson yayi kyau?
Na taɓa ba da tukuici, an ba da kuɗi sannan kuma na ba da kalamai don su suka fi ma ƙayatarwa.
Allah sarki soyayya. To mata ga shawara, ya kamata ku rinka tambayan mazajen naku irin kitson da suke so. Kun gani idan kun yi to za su yaba, in suka yi shiru kuma ba su yaba ba, kun ga kuna da bakin magana tunda dai su suka zaɓa da kansu. Allah ya ƙara danƙon so da ƙauna da kuma zaman lafiya. Kuma labarin gyara kayan naka shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995, muna sauraron ku. Shi kuwa wani matashi Ahmad Adamu da ke zaune a bakin kasuwar Sharaɗa shiga hannu yayi bisa zargin aikata satar amplifayar masallacin Juma'ar Sharaɗa da tsakar daren ranar Litinin ɗin da ta gabata. Kan haka mai gadin masallacin Usama Mu'azu Abubakar Ya yi wa jakadan labarin Abubakar Sabo ƙarin bayani.
A nan guri Allah ne shaida ta, an ɓaɓɓalle har ɗakin da nake ajiyar inji, an sace batir na babban injin can da nake kunnawa muna sallar Juma'a. Da tashin hankali ya tashin hankali, Allah ya sani ba wanda ya sani, ni na nemo batir na mayar. To yau Allah da ikonsa, yan bijilan suka zo aka damu barawo, aka zo da shi wurin da ya saci amplifier. Ya ɗauka da caye shi kaɗai ne, da aka bi shi za a tafi da shi police station, sai ya ce akwai wani ya buya a bayan inji. Sai suka bi ta baya suka haura, sai suka ritsa shi, bai gudu ba, shi aka hada da shi.
Ba kuma tare da ƙasa a gwiwa ba, jakadan namu Abubakar Sabo ya tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Dama kafin wannan lokaci akwai rahotanni da muke samu na sace-sace da ake yi a wannan babban masallaci. Yanzu haka dai yana hannun 'yan sanda kuma an dukuba domin gudanar da bincike. Da zarar an kammala bincike, za a gurfanar da shi a gaban kotu domin ya girba abin da ya shuka.
To Allah ya kyauta, ya raba mu da son zuciya. Mutumin nan Sani ya Ubici da ‘'yan uwansa suka yi ƙararsa kan ya jinginar musu da wani wajen ajiya na Dawanau. Kotu ta ce ya dawo musu da abinsu. Don jin ci gaban labarin ga jakada Abubakar Sabo.
Tun da fari dai mutumin Saniya Ubici ya gurfana ne a kotun majistiri mai lamba 23 da ke zamanta a unguwar Noman's Land ƙarƙashin mai shari'a Sunusu Usman Atana da tuhumar zamba cikin aminci da kuma bada takaddun bogi yayin bada jinginar wani sto na 'yan uwansa da aka yi musu rabon gado. Kunshin tuhumar dai ya nuna cewa 'yan uwansa ne suka yi ƙararsa kan cewar ya jingina musu wancan sto da ke kasuwar hatsi ta Dawanau. Kuma kasancewar tun a baya, jami'in kotun Sile Inusa Beli ya karanta masa kunshin tuhumar da ake masa, ya kuma fassara masa, ma'ana dai ya gane abin da ake tuhumarsa a kai, hakan ta sa ya amsa, inda bayan zama daban-daban a wannan Laraba dai kotun ta yanke masa hukunci na ɗaurin shekara 1 ko kuma zaɓin biyan tare naira 120,000, sannan kuma ya dawa da ‘yan uwan nasa wancan sto nasu ko kuma ya ba su kuɗinsu. Daga kotun shari'ar musulunci kuwa da ke zamanta a PRP kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad hukunta wasu matasa ta yi da ɗaurin wata 12 a gidan ajiya da gyaran hali ko kuma kowannensu ya biya naira 29,500, sannan kuma su biya kuɗin wata waya mai kiman naira 175,000 ta wata mai suna Ruki. Ƙunshin tuhumar dai ya nuna cewa waɗancan matasa Nura Ya'u da Aminu Ismail da wani mai suna Umar Usman sun haɗa kai ne tare da aikata sata sai kuma siyan kayan satar, inda shi wancan matashi Umar Usman ya sato wayar ta Ruki ya kuma sayan musu da ita akan naira 30,000. Hakan ta sa aka yi musu wancan hukunci, shi kuwa ɓarawon aka ɗaure shi wata 9 ko kuma zaɓin biyan tarar naira 425,000. Dukkansu dai sun amsa tuhume-tuhumen da ake musu ne bayan ɗan sandan da ke gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala ya karanta musu. Tuni dai jami'in gidan ajiya da gyaran hali Abba Aliyu Abdullahi Kabara ya wuce da su matsugunnin da kotun ta musu a gidan ajiya da gyaran hali. Masu iya magana dai na cewa son zuciya ɓacinta. Allah ya shirya ya kuma sa mafi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Madalla da dattijan arziki. A wasu lokutan ana samun yaran da suke da sha'awar zuwa wasu ƙasashen domin karatu, amma sai dai suna samun tsaiko daga wurin iyayensu, wanda wasu ke alakanta tafiyar da lalacewar tarbiyyar yaran da kuma rashin cikakken tsaro a halin yanzu. Kan haka ne jakadiyar Suda Fatima Ibrahim ta haɗa mana rahoto.
A mafi yawan lokuta iyayen da ke gani ta gilashi, wato masu hannu da shuni, kan ɗauki nauyin 'ya'yansu na tura su karatu ƙasashen ƙetare domin samun ilimi ingantacce. To sai dai a wani lokutan wasu iyayen na ƙin yarda da karatun 'ya'yan nasu a ƙasashen ƙetare duba da irin labarukan da suke samu na rashin jin daɗin halin da yaran ke shiga. Wannan ta sa muka zanta da wasu iyayen kan ko za su iya barin 'ya'yansu su je waje su yi karatu idan da hali.
Ya danganta da shi kansa yaron ma ya na fahimci Tunaninsa akan ilimin, saboda akwai lokuta da dama da zaki ga yaro yana da kaifiya, yana da ƙwaƙwalwa, yana da basira da zai iya karatu, amma sakamakon karatun da ake yi a ƙasar ya zama wani iri.
Ni dai gaskiya a matsayina na uwa ba zan iya barin 'yata ta je ƙasar waje yin karatu ba. Gara ta tsaura a cikin ƙasar mu ta yi karatu, saboda idan ta je ƙasar waje ta yi karatu, idan ta dawo tarbiyyar tana bambanta. Hatta ɗa namiji ma ya je waje ya yi karatu, idan ya dawo sai ka samu tarbiyyarsa ta bambanta da ɗabi'un 'ya'yanmu na nan.
Sai dai a ɓangaren ɗaliban da ke da muradin zuwa ƙasashen ƙetaren da ma waɗanda ba su gamsu da al'amarin ba sun magantu.
Eh, gaskiya ina da burin yin karatu a ƙasan waje in na samu dama, saboda gaskiya karatun can ya fi na nan quality.
Ina da burin karatu a ƙasar waje in na samu halin tafiya, saboda gaskiya ina tunanin karatu a ƙasar waje sai na fi da gaske kuma sai ya ɗan fi inganci.
To karatun nan ɗin namu bai da inganci ne?
A'a, kai tsaye ba za ki ce ba shi da inganci ba, amma ana mai dama da shi mara inganci ta hanyar strike ɗin nan da ake ta tafiya da ja in ja tsakanin ASUU da gwamnatin tarayya.
A'a, ba zan iya ba, saboda tafiya ƙasar waje ga mace ko ɗa namiji yana gurɓata tarbiyya 'ya'ya, saboda yanayi ga rayuwar 'yan can kowa abin da yake so shi yake yi. Wasu su fara shaye-shaye, wasu fara bin maza, su zama ba yadda ya kamata ba.
In dai na samu dama, zan iya fita ƙasar waje in yi karatu, musamman a ɓangaren addini, saboda kin ga karatun addini a ƙasar waje zai fi na nan, musamman ma a Madina.
Da fatan yaran wanda suka samu halin zuwa ƙasashen ƙetare da ma masu karatu a nan za su yi abin da ya kamata a makarantu wajen mayar da hankali. Fatima Ibrahim, Baba Suda.
Sannu Fati, Allah ya taimake mu baki ɗaya, da fatan ke ma kina ɗaya daga cikin masu mayar da hankali akan karatun. Shi kuwa jakada Adam Abubakar Indallayi duba ya akan irin mutane da suke zuwa sababbin unguwanni su ɓoye halayensu har sai an ba su hayar gida sun samu a hannunsu, sannan su fara fito da mugayen halayen nasu ƙarara na gurɓata tarbiyyan wasu mazauna yankin.
A yanzu ana samun ƙaruwan sababbin unguwanni waɗanda hakan ke jawo ake samun sababbin fuskoki a cikin mutane da unguwannin, kuma wasu ba a san daga inda suka taso suka zo nan ba ko kuma daga garin da suka zo kafin a yi maganar tarbiyya da suke da shi. Wasu da yawa daga cikinsu suna ɓoye irin halayyarsu har sai sun samu mazauni, wato dai an ba su gida sun kama haya, sannan za ka je halayyarsu ta zahiri ta bayyana a cikin jama'a. Hakan ya sa muka ji ta bakin waɗansu daga cikin mazauna unguwannin wani irin matakai suke ɗauka don magance irin waɗannan matsaloli.
Ana samun irin wannan mutane da suke shigowa cikin unguwa kuma su shigo da wasu ɗabi'u marasa kyau wanda kuma za su taimaka wajen lalatawa sauran yara masu tarbiyya. Ba kyamarsu ake, sai a kira su a ba su nasiha, a nuna musu cewa wannan abubuwa da suke ba abubuwa ne masu kyau, ya kamata su dakata da irin wannan abubuwa.
Shi wani abun ka gan shi za ka yi mutum magana sai ka ga maka abin nan sa ne, sai dai kawai ka kaura kanka akan abu, saboda kai magana wani ma daga baya zai iya cewa dan me kai magana.
Mun ji ta bakin wasu dillalai kowane irin tsare-tsare suke bi kafin bawa mutane gida haya a unguwannin.
Mun haɗa kan dillalanmu, mun sanar musu duk wani ɗan haya da ya kamo hanya ya zo, akwai fom da muke da shi, wanda fom ɗin nan kuma zai fito ne daga wajen mai unguwa, kuma mai unguwa dole sai ya gan shi ya ga wane ne. Mu ma kuma a cikin wannan cike fom ɗin akwai matakai daban-daban wanda muka ɗauka, wanda in kai mara gaskiya ne ma insha Allah zai zamanto cewa ba za ka yarda ma ka cike mana wannan fom ɗin ba. Akwai kaman su national ID card ɗinka, su garanto ɗinka, kuma wanda sai mun yi bibiya mun san gidajensu, sai mun tabbatar da gidajensu ne su ma ba haya suke yi ba. Akwai wasu sauran dokoki waɗanda ya kamata tsaurara wanda zai kawo cewa in Allah ya da in kai mara gaskiya ne daga kaga tsaurin dokokin wannan fom ɗin ba zai zamanto cewa ka yarda ma ka karɓi gida a hannu.
Malam Badamasi Abdulkadir shine daga cin unguwar Shekar Mai Ɗaki ya ce, a yanzu haka sun shirya matakai akan duk wanda suka samu da irin waɗannan ɗabi'u da kuma dillalai da ba sa bin ka'ida kafin ba da gidan.
Muna da tsari na kwamituttuka a cikin garuruwanmu. Akwai kwamiti wanda suke lura da irin waɗannan shige da ficin mutane. Akwai tsari kuma da muka yi na kwamiti na bijilanti, akwai kuma kwamiti na aikin gayya. Musamman irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, wannan ce ta sa muka zauna kwamiti fitar mana tsari na wani fam wanda yake ɗauke da suna na ɗan haya da kuma sunan tiyateka da kuma hoto da lambar waya da.
Da kuma giranto, sakamakon irin baƙi da suke shigowa cikin garuruwan suke tarewa, domin duk mutumin da ya zo kama haya har mu mun sani sai mun masa interview, an cike ma fam da hotonsa da lamba wayarsa da sunansa da garinsa da idda ya taso da kuma abin da ya sa ya taso da kuma dalilin da ya sa zai zauna a ƙasar mu.
Da fatan za su rinka bin hanyoyin da ya dace wajen neman gidajen haya don gudun faɗawa hannun mahukunta. Adam Abubakar Indallahi Baba Suda.
An gaida Indallahi, Allah ya shirya mu baki ɗaya. A yau Laraba ne gidauniyar AA Rano ta fara gudanar da aikin idanu kyauta ga mutanen da suka fito daga ƙananan hukumomin Ajingi, Gaya, Wudil, Garko, Takai, Sumaila, Doguwa da kuma Tudun Wada da ke nan jihar Kano. Kwamishinan Lafiya na jihar Kano Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa, wanda shugaban aikin kula da idanu na jihar Kano, Jafar Lawan Kura ya wakilta, ya bayyana gamsuwarsa da yadda aikin yake gudana. Inda shi kuma ƙwararren likitan idanu kuma shugaban sashen aikin idanu a masarautar Rano, Dr. Rabi'u Tiga, ya bayyana cewa za a yi wa aƙalla mutane sama da 1000 aikin idanun kyauta.
A sakamakon wannan tantancewar, a yanzu haka mun samu wanda za su buƙatu da aikin yana har mutum 355, wanda gaba ɗayansu aikin yana za a yi musu, suna da buƙata. Sauran kuma mutum 1000 da wani abu ba su magunguna na ɗigawa ido na matsalolinsu, sauran kuma an ba su gilasai na karatu wanda su taimaka musu wurin bita da karatu, duba aikinsa na yau da kullum.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka amfana da aikin idon kyauta daga gidauniyar ta AA Rano sun bayyana jin daɗinsu.
Ba taɓa yi ba sai Allah ya mu albarka, Allah ya raya rayuwa ta, Allah ya sa wanye lafiya, Allah ƙara daraja.
Irin da dukkan ma'aikata mun ne musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Mahaifansu Allah ya raba su da su lafiya, dukiyarsu Allah ya kara mai ta, Allah ya kare mishi, zuri'arsu Allah ya musu albarka.
To ai dama kowa ya kula da lafiyar wani sai kaga shi ma Allah ya kula da tasa. Da haka ne kuma za mu je ga jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
Ruwa ɗaya ne daga cikin jerin halittun Ubangiji, domin jin tarin ikon Allah da yake cikin halittar ruwan, za mu fara da jin menene ruwan tare da masanin ƙasa da yanayi, Nazifu Umar Alaramma, malami a jami'ar Dr. Yusuf Maitama Sule.
To shi kansa ruwa a matsayinsa na wani abu da yake Allah ya halitta, ƙwayoyin halittarsa na atom, akwai wanda ake kira da suna atom na hydrogen da kuma atom na oxygen. To idan aka samu atom ɗin hydrogen guda biyu suka makale suka haɗu da na oxygen ƙwaya ɗaya, to sai su samar da ƙwayar ruwa ƙwaya ɗaya. Ba ana nufin ɗigo ɗaya ba, duk ɗigo ɗaya na ɗauke da miliyoyin wannan haɗuwa ta atom ɗin hydrogen da kuma na oxygen. Da haka ruwa dai haɗi ne na sinadarin oxygen da kuma sinadarin hydrogen wanda suka dunkule suka zama abu ɗaya. A yadda Allah madaukakin sarki ya yi shi, ruwa in dai yana nan a cikin ɗabi'arsa ta usuli, to abu ne da yake gare-gare, ba shi da kala, kuma an ɗanɗana shi ba shi da wani ɗanɗano, gare-gare yake, kuma an saka shi a baka ba shi da komai, kuma yana da iko a yadda Ubangiji ya yi shi ya narkar da abubuwa daban-daban.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Madalla da Nafi. Da kuma fannin kimiyyar duniyar bil'adaman ne shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa min shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama nagari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.